ذريتنا ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Na sa suna gefe haka, ko kowa ku ɗauki wannan.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na ku kamar da sauki.
الصراط المستقيم.
Sunan ya ta zuwa. To, na ji ba damuwa.
غير المغضوب
Kun yi naku kenan.
ولا الضالين. آمين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال
Yau Muharram na da kwana
8. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Ya subhanallah.
البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Littafin na son ce ƙauna ƙauna mutum.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات.
تفضل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah, tsira da amincin Allah su tabbata kan fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah ne ko manzon Allah ne, lalle ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira. Haka kuma duk wanda bai masa biyayya ba zai hasaran duniya da lahira. Allah madaukin sarki muke roƙe saka mu cikin waɗanda suke manzon Allah biyayya dare da rana. Ba Allah barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, daren Juma'a, wanda ta yi daidai da kwana 8 na watan Muharram, shekarun hijiran annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barin sa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1447, wanda ta yi daidai da kwana 3 na watan Julai shekarun miladiya Annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2025. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Bayan Allah, babu shakka a cikin wannan lokaci ga muna cikin wanga gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, a kan wanga murya mai girma mai albarka, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis, Sautu Darul Hadis. Murya kenan da take zuwa muku da Alkur'ani da hadisan na annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba Allah, a guje babu lokaci, muna tare da limamin mu, shugaban mu na Jami'u Taqwa, Sa'annan na babban makarantar nan namu na Mahad Darul Hadis da Dirasatil Islamiyya, malaminmu a Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam da ya zo muna da karatu kamar da ya saba. Malam ya shirya, fala tafaddal mashkuran ma'jura.
استغفر الله وأتوب إليه، استغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وسلم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
آمين.
A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida, na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida, na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da alayen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna.
Amin.
Ya Allah, ka tabbatar da duga-dugan mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu ahlus sunna. Sa'annan kuma Allah, in zaka kashe mu, ka kashe mu ahlus sunna. Wanga in yi shi haka haka. Ok, to ba dama, zo ka gyara saboda in bai fita akwai matsala kenan. Haka ko?
Insha Allah.
To haka yayi. Mu yi rayuwar mu ahli sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi ka sa mu tashi gabanka ahli sunna wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddar saduwar mu a cikin wanga dare mai albarka, wata mai albarka, watan Muharram, shahrullahi al-Muharram. Yau Muharram lissafin ahli sunna wal jama'a yayi very important, kowa ya riƙa nashi.
Ina.
Haka ne.
Yanzu muna bayanin mu ahli sunna wal jama'a.
Jama'a.
Muna da Hilal Committee.
Ina.
Sunan shi Ahli Sunnati wal Jama'a Hilal Committee. Tana zaman kanta, ba ta ƙarƙashin kowa. Jagoran tafiyan gaba da shine Haji Umar Imam. Ya sa wanda zai yi muraqaba, wanda zai yi ishraf, chairman wannan tafiyan nan shine wa? Shine Sheikh Zakariya Ado. Mun gane abin da suke yi kurin shine suna binciken lamarin wata, batun Ramadana, aikin haji da wane ne ba gaba da dama. Ahlus sunna mun yi limancin mu, sannan kuma muna da wato tafiyar mu na aqidatu ahli sunna wal jama'a, muna da manhajin mu na ahli sunna wal jama'a wanda yake duk wanda ke bin kitabu sunna automatically a cikin tafiyar ahli sunna wal jama'a. Lissafin mu shine yana da kwana 8 watan Muharram. Wanga watan ga wata ne wanda yake manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ina jin ya zo a Madina, ya zo iske wa'annan Yahudu suna azumi ranar kwana 10. Yana Muharram na da kwana 10. Shi manzo Allah ya tambaye su lafiya, suka Yahudu na azumi, ka san yana da ban mamaki. Shi Annabi Muhammad ya tambaye su lafiya, suka ce wanga ranan ga rana ne da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa, fasamahu shukran lillah. Shi Annabi Musa yayi azumi ranar Muharram na da kwana 10 godiya ga Allah. Kan haka mu ma muna kwaikwayon Annabi Musa. Shi manzo Allah ya ce ai ni na fi ku kusa da Annabi Musa.
Allahu Akbar.
Ni na fi ku me kusa da Annabi Musa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya azumci ranan kwana 10 na watan Muharram, har manzon Allah ya ce ma sahabbansa, ya ce in ishtu ila qabilin la asumanna tasi'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce in na kai sabon shekara to ba ma 10 zan yi ba, zan yi 9 yi 10. To wanga azumin, ka san manzon Allah ya saka aiki yana gwada maka falalan wannan aiki.
Na'am.
Shi yasa muke ce muku duba, bai yiwuwa wani ya ce maka kai wani abu cikin lamarin addinin ga ba wurin Allah da manzon Allah ba ne, domin ko yaya Allah da manzon Allah suka saka aiki, aikin yana da natija, yana da ajir, yana akwai dalili, akwai falala. Aikin nan ƙarshen ranar tashin kiyama aikin na da sakayya. To shi yasa in wani ya saka aiki baka jiri wanga duka ba, to aikin banza ne.
Wallahi.
Kun gane karatun ko? Manzon Allah da ya ce ai wanga aikin ga, ya ce azumci wannan ranar. Katada na ba mu labari, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin hadithin da Imam Al-Albani ya fidda shi a cikin littafinsa na Sahihul Jami', hadith number 3806, ya ce Annabi Muhammad ya ce sawmu yawmi Arafa yukaffiru sanataini, صوم يوم عرفة يكفر سنتين ماضية ومستقبلة. Sannan وصوم عاشوراء yukaffiru sanatan madiya. Manzo Allah ya ce saumu yaumi Arafa, wanga hadisin gan kaje hadisi ne mai tsawo, mun gane ko? Mun gusura ne.
Na'am.
Yace manzo Allah ya ce kaga ranar Arafa, shekaran jiya Arafa ba mu yi azumi ba? Manzo Allah ya ce duk wanda ya azumci ranar Arafa yukaffiru sanataini, za a yafe maka zunuban shekara 2 cacam, wanda ya wuce da wanda ke gaba, bi ma'ana 365 da kuma 365 nawa kenan? Times nawa? Times 2. She baka nawa? Do the maths, do the calculation ku bani. Manzo Allah ce madiyatin wa mustaqbala. Sannan kuma 7 nawa? 730 days.
Allahu akbar.
Za a yafe maka zunuban baki ɗaya. Bai da maluma sun yi bayani suka ce saga'ir ne ba kaba'ir ba ne. Kai maluma sun yi sharhin wanga hadithin ga, shi yasa kaga hadithi in ya zo bayan ka samu ingancin hadithi, shi mu kuma koma wurin maluma hadithi su maka fassara hadisin. Bai yiwuwa wani zamanin ga ya zauna shi ya kawo ka'idan shi na hadisi.
Ah.
Mun gane karatun wanga karatun ga karatun 101,447 years ago.
Na'am.
Shi yasa ba yanzu cikin zamanin ga wani zai zo da molonka ya gwada muna ya hadisi yake ko ya fasaran shi yake ba. An gama aikin, kai ba annabi ba ne, ba aiko muna kai ba, ba aiko ka ba, ba aiko ubanka ba, ba aiko uban ubanka ba.
Kwarai.
Allahu Akbar.
Wanda aka aiko shine wa? Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allahu akbar.
Yace innama ana basharun mithlukum, adat hasrin. Ce kun gani mutum ne irin ku, yanda aka kawo ku duniya aka kawo duniya, yanda ya halice ku haka Allah ya halice ni, amma akwai bambanci tsakani da ku.
Kwarai.
Ni mutum ne irin ku, amma ka ku zaka ni da ku ɗaya ne. Wallahi akwai bambanci. Muka ce manzo Allah bambanci ta ina?
Dole.
Yace yuha ilai, an zaɓe ni ana mi wahayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zaɓe ni yana mi wahayi, amma ku ba muku wahayi. Shi yasa in manzo Allah ya gaya muna magana mu sam'an wa ta'atan, ji da bi sami'na wa ata'na, mu ba mu cikin sami'na wa asaina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi wanga wato bayani har ya kai inda manzo Allah ya ce wa sawmu Ashura, ya ce kun ga azumin rana Ashura yukaffiru sanatan madiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce in kai rana Ashura, bi ma'ana Muharram na da kwana 10, wato rana Asabar kenan, wanda ya azumin wannan ranar shi ma za a yafe mai zunuban shekara guda da ya wuce. Wato can an yafe maka shekara nawa?
Biyu. Yanzu kuma za a yafe maka shekara nawa? Guda. Ka san musulunci ba alkhairin da ya kai shi.
Samma.
Shi yasa da manzo Allah ke damuwa, ya damu batun shigan mu aljanna. Allah ya ce da manzo Allah, manzo Allah kaka samu damuwa. Na baka garabasa, in buɗe hanya, in yi ni'ima, in yi falala, in buɗe, in ba da ayyukan da mutanen ka kai da su shiga gidan aljanna. Ka san wannan na ciki.
Allah. Eh.
To kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah in hadisi ya zo ana kuma wurin manzo Allah ne a jaji bayanin hadithan nan, ba wai yanzu ni ko kai ko wani, a'a, an riga an gama, za a shiga cikin littafi a jayi bayani ne. Shi yasa muna roƙo Ubangiji Allah subhanahu wataala, kuma azumin zai dace da ranar Asabar. In ya dace da ranar Asabar, maluma su yi bayani da yawa kan azumin ranar Asabar. Ibn Uthaymin ya kawo bayanai masu yawa, ya ce shi azumin ranar Asabar yana da ahwal, ma ya zama farilla ne, kun gane ko kuma a'a ya zama ranar Asabar na farilla. In farilla ta kama Asabar, an yi ko ba yi? An yi ko ba yi?
An yi.
Sannan kuma shekawo ya ce alhal athaniya, ahwal cikin ahwalin na biyu, she ya ce ya kasance wannan rana Asabar na in da kai wannan azumin na ya kasance an yasuma qablahu yawmal juma'a fala ba'sa bi. In ya kasance za ka yi juma'a sannan ka zo ka yi Asabar, malam ya ce me? La ba'sa bi. Dalili ko ya ce manzo Allah ya ga matan shi tayi azumi, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tayi azumi ranan wato juma'a, shi manzo Allah ya ce asumti ams, kamar ranar Asabar ne, ranar Asabar ta yi azumi. Shi manzo Allah ya tambaye ta asumti ams, a ranar juma'a asumti ams, kin yi azumi jiya? Ta ce la. Shi ya ce atasumina gadan, kin yi azumi yato gobe juma'a ta yi azumi. Shi manzo Allah ya tambaye ta kin yi azumi jiya? Ta ce a'a. Ya ce kin yi gobe? Ta ce a'a. Shi manzo Allah ya ce fa aftiri, shi ne ki kare wanga azumi. To daga nan ga inji Uthaymin ya ce tunda manzo Allah ya tambaye ta kin yi azumi jiya sannan kuma ko kuma kin yi gobe, wato inda ta ce ta yi gobe ranar Asabar ta hada da ranar juma'a, da me kenan? Da ya inganta. Kaka Ibn Uthaymin ya ce shi ma me la ba'sa bi, kamar irin yanda zai zo munan ga, kamar indiyan da zo munan gobe an yi azumi ko sannan kuma a yi ranar kuma me ranar Asabar.
Na'am. Asabar.
Shi ce ko kuma an yi sadifa siyam ayyam mashru'a, ko kuma ya dace da wani ranakun da aka shar'anta yin azumi cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama ayyamul bid. In ya dace da ayyamul bid, Asabar ya shigo ciki, in ji Uthaymin ya ce shi ma ba me, shi ma ba masala kai. Ko kuma shi kuma ce wa yawmi Arafa, ya dace azumin nafila ya kama ranar Arafa, ba azumin nafila, azumin Arafa ya kama ranar Asabar. Wato ba za ka yi azumin Asabar ba ne, za ka yi menene? Za ka yi azumin Arafa ne. Wanga fatwa Ibn Uthaymin kenan. Abin da sa nake zakara fatwa Ibn Uthaymin ga mutane na da saɓani cikin ga al'amari. Barin ga muku, kun ga mun yi karatu da muke yi na sharh sunna wanda mun yi shi jibi ko, wanga mas'ala ce fiqhiyya,
So,
Ina.
sabanin wan bai gama fada.
Samma.
Mun gane ko? In an zo an ce Shehu yana zama Allah, shi ke gama fada.
Kwarai.
Dole.
Haka ne.
Amma wanga in abin da muka koron ga in ya maka shekai me sheka, in bai maka kaka yi kawai, ba wanga ba dole ba ne.
Kai. Wallahi.
Kun gane karatun ko?
Ina.
In kana son ka ci abinci je ka ci, kana son ka ji yunwa kuma ka je ka ji yunwa, ba wani matsala ciki. To inji Ibn Uthaymin ya ce da ranar Ashura, sannan kuma da sitta ayyamin abin ga ya sunan shi, da sitta ayyamin Shawwal, shi ma yayi bayani. Sannan kuma ya ce in dai azumin nafila ne ya dace da Asabar, ka ta la'akari da azumin nafilan ba Asabar ba. Amma abin da manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya hana ne shine ka zabi Asabar shi kaɗai ka azumce shi. Shi kuma hadithin akwai magana kai wanda ke maluma sun wasa ƙwaƙwalwa da yawa kan wannan hadithi.
Na'am.
Kun ga ilmin hadithin ga, wallahi she ka zauna fasali an buɗe karatu hadisi da ka san ba ilmin wasanni ba ne.
Kwarai.
Allahu Akbar.
Kaga ilmin hadithi, zan muku wani bayani.
Eh. To.
In ba fannin ka ba ne, in ka shiga shi Allah ya kunyatar da kai.
Haka ne.
Kai ba ma hadisi ba, kowane ilimi in ba fannin ka ba ne, in ka shiga ka ji kunya, ballantana ilimin hadisi.
Wallahi.
Kun ga ilimin tafsirin Qur'ani, in ba fannin ka ba ne, da ka zo kana haka haka ka shiga, shi Allah ya fallasa ka da ranar saka kowa ya gama da ganin ka. Kuma ilimin ne yanzu yana cikin littafi, in kai shirme within a minute an gane kai shirme. In kai karya, it will take us seconds for us to know you are a liar.
Sise.
In kai karya, in ka zo kai faɗi hadisin da bashi kamar al-ilmu ka turab, wallahi duma 30 seconds yayi yawa a gane karya kake yi.
Sise.
Allahu Akbar.
In ka zo ka fassara alaiha 19 ka dangana da Qur'ani maimakon mala'iku ne, it will take us few seconds to figure it out. Shi sa in ba fannin ka ba ne, yi hankuri ka siya fannin ka, ko kuma da ka shiga wani fannin nan kwantar da hankali, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ta sai sa Ibn Uthaymeen ya kawo ga fatawan duka baki ɗaya. Kun san me yasa ne sauri ne wanga magana? In kana ra'ayi alhamdulillah, in baka ra'ayi ba zage zage ba ne. Inda za a je a yi rigima shine lokacin da aka ce in an ga wani an ga Allah, ko kuma in an ce kowa ma Allah ne, ko kuma a'a karatun da za mu yi yau.
Kwarai. Allah ne. Insha Allah.
Karatun da za mu yi yau muna roƙon Allah ya ba mu ikhlas.
Amin.
Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya.
Amin.
Karatun da za mu yi yau, kullum mun zauna muna fama mu shiga cikin rayuwar sabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun yi karatu mai tsawo sosai game da labarin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan mutuwar manzon Allah, irin yanda rayuwa ta kasance da ahdath, wato al'amurra da suka faru bayan mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da sa na zabi karatun yau ga zan yi, mun yi wani littafi da ake kiran shi Hiqbatun min Tarikh,
Allahu Akbar.
tun farkon shi har ƙarshe. Kun ga littafin ya ji jiki, littafi na ke na sai shi sabo, amma yawan buɗe shi littafin yayi me gaji. Samarin Ahlus sunna, yau dan yi karatu zuwa ga Ahlus sunna wal jama'a. Abin da sa na zo da littafin ga, na zo da shi ne tunasar da mu Ahlus sunna wal jama'a.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Amin.
Sannan tunasar da ku karatuttukan da muka yi cikin littafin ga mun yi ne saboda irin ranar yau in ya kai ka koma baya. Tun da ba ku buɗe ba to zan buɗe mu koma baya.
Dole.
Wani ya ce menene ranar yau? Mun yi hikmatu min tarikh har muka zo muka kai wurin wasu al'umma da ake kiransu Shi'a, har muka muku bayanai cikin tarihi. Yana daga cikin aqidan Shi'a yaudara, mayaudara ne.
Wallahi.
Kun gane karatun ko? Sun yaudare ka kan ka duba, wallahi su kai ka inda kan ka duba ba kai ka ja baya ka kare naka. To amma shi kamar samarin sunna ba su gane ba. Abin da sanin ce kuma yaudara ne ko kuma shi'anci, akwai mujamala, akwai abin da ake ce taqiyya. Ya iya ya jaka ya jaka ya jaka, kai kaman kai da shi on the same page, she an yi nisa sai ja jiki ya barka. Dalilin yasa na fari muku haka, akwai wani babban haditha da ya faru a cikin tarihi. Ni da ku mun karanta cikin Hikmatun min tarikh, shine mai maqtal Husayn ibn Ali ibn Abi Talib.
Wayyo Allah.
In Shi'a sun yaudari Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kai ne ba ya yaudare ka?
Wallahi.
Samarin sunna, kai gwada min kai ne wa matsayin ka nawa, ilimin ka nawa? Sun rikitar da mutane. Shi yasa nace za mu koma wurin Husayn ibn Ali ibn Abi Talib mu ga yanda suka yi da shi, yanda kuma aka kare. Ku farfado ku gane su wane ne Shi'a. Domin inda an shafa ma wani lafiya, da ya kamata kuma a shafa ma wani lafiya, wanda kuma dole ya kamata a shafa masa lafiya. Manzo Allah ya duba jikansa Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, manzo Allah ya ce kun ga yara nan ga sayyida shababi ahli aljanna.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Shi yasa da ma an yaudari wani, ya kamata a shafa musu lafiya don jikokin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka yaudare shi. Karshen wannan yaudaran nan ya kai ga mutuwan Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Shi yasa sannan in kaga anya an yaudari Hussein, mai ƙarfin basira, mai ƙarfin imani, mai ƙarfin nasaba, mai ƙarfin daraja, mai ƙarfin mutunci duniya da lahira, wallahi to kai naka guntu, kai guntu ne. To shi yasa malumma suka dawwana, Ibn Kathir ya dawwana shi a cikin littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, ya ce hawadith sanata 60 min al-hijra. Hijiran manzo Allah na da shekara 60 da manzo Allah ya mutu, 60 years after the hijra of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je ka duba a cikin Bidayatu wan Nihaya me ya faru.
Abin da ya faru, akwai wani bawan Allah sunan shi Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya, ina jin mun yi karatu mai nisa mai tsawo sosai. Zan muku wanga karatun ne. Dama na ce muku iqra'ut tarikh. In kuka koma kuka karanta tarihi she ku ta gano su. Saboda al'amarin nan al'amari ne yana da alaka da aqidanka. Yana da alaka da aqidanka. Aqidanka kuma shi zai determine immal janna wa imman nar. Shi yasa kaka bar wani ya maka wasa da me da addininka. Shi yasa na Husainin ga kuma an dawwana ne. Saboda mu zo mu yi karatu, abin da ya cika da shi kan mu cika da mu Ahlus sunna wal jama'a. Al'amarin nan wayan suna tunanin ko muna da jin haushi ko da mu, a'a, da mun koma mun duba tarihi shi mu sa wannan glass na shi mu gano su. In ma ina da haushin wanda ya zagi matan manzo Allah, na yi laifi? In jikina na tafasa, saboda an ce Abubakar da Umar da Uthman da Hafsa da Nana Aisha finnar, don Allah in jikina na tafasa saboda na yi laifi? To kai tambaye kanka me ke bar emotions ka ya motsa. In ni wanga ke bar emotions na ya motsa, hamdalillah.
Allahu Akbar.
Wallahi ne hamdalillah. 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 In sun iya sun rena wanga mutanen, kai ne wa? Mutane ne wanda ke duba, they are very tactical. Kun san me yasa suka yi tactical? Saboda ba ta Allah suke ba, ta duniya suke. Ya za a samu yaddan mutane, ya za yi a burge mutane. Mu kuma ba ta batun mutane muke ba. Na ransa da Allah, magana ya tashi, mutanen Ghana 99.9 suna wani ɓangare daban, ni na wani ɓangare, ni bai razana ni.
Allahu Akbar.
Akwai wanda suke bin jama'a na kuwa sha tabi, ni Anas Ibrahim Tawfiq al-Bakri na gode da Allah ba ni cikin irin wannan. Amma kana cikin irin ya he he kai ma ka shiga ciki da sauran tunaninka, aikinka na me yana kasa.
Baka lafiya.
Yana kasa sosai. To mu mun gode da Allah, irin wanga mutane ba mu taba jinjina musu sam, abadan abadan. Kan yi wannan Allah ya fi da raina.
Amin.
Allah ya jinjina da mutane, kai ka ce wai tsinannu ne. Da wa kake? Allah ya ce ma mace ke mai albarka ne, waɗanda suka tumance ki da zinan karya suke yi, she su ce har yau mazinaciya ce. Nana Aisha ta fi iyayenmu duka albarka.
Kwarai.
Ba macen duniyan ga yau da take raye da darajanta ya kai takalmin Nana Aisha.
Dole.
An ce mata mazinaciya, ya kamata ko baka yi kuma ranka ya bata. Saboda Nana Aisha, Jibrilu shan da ya ce da manzon Allah, ka ce ma Nana Aisha ni Jibrilu ina gaida ita. Manzon Allah ce Nana Aisha mata na ne cikin gidan aljanna. Ilimin da muke koyon ga dewa Nana Aisha ta rawaito. Ku tambayi me Nana Aisha ta musu? Me ta musu? Ta ƙwace dukiyarsu ne? Ko ta je ta auri mijin wani ne? Mijinta ya ishe ta, mijinta ya fi ƙarfin mazan duniya. To me ta musu? Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan, ina jin labari mai tsawo ya gudana abin da ya wakana tsakanin shi da Ali ibn Abi Talib. Har Ali ya rasu. Al-Hassan ya zama khalifa. Al-Hassan ya je ya yi Muawiya mubaya'a. Da ya mubaya'an aka samu zaman lafiya, har aka ambaci wannan shekaran, in ba ku manta ba, amul jama'a. Ba ku manta ba ko?
Insha Allah.
Tafiya yayi tafiya, Ubangiji Allah ya karɓi dan Al-Hassan ibn Ali ibn Abi Talib. Muawiya yayi shekaru da dama yana khalifanci, yana jagoranci, har ya zo ya kai lokaci ya kai Muawiya ga alaman yanzu shi ma zai bar duniya. Shaka samu sabon tangarda. Wani tangarda ne? She Muawiya ga kaman cikin ijtihadin shi da ƙoƙarin da zai yi, an kashe mutane, an mutu kan me? Kan jagoranci. To bari ya shirya wani tsarin da ko ba shi ba za samu matsala ba. Sai ya gwada ya gani ya in ya dora Yazid ya za kasance. Kun gane?
Ina.
To she ya nemi, ya fara neman shawara kan wa? Kan Yazid. Wane ne Yazid? Dan Muawiya. Ina je mu yi dogon magana kan wannan, ba na son in shiga ciki sosai, saboda kun ga mu Ahlus sunna wal jama'a, muna kame bakin mu game da abin da ya faru tsakanin sahabbai.
Na'am.
Shi yasa ba mu kusawa sosai a ciki. Gaskiya lokacin da Muawiya ya nemi Ya sallama khilafa na musulunci ya ba Yazidin nan, Hussein na raye, Abdullahi bin Zubair na raye, Abdullahi bin Umar na raye, Abdullahi bin Abbas na raye, Anas bin Malik na raye, manya-manyan sahabban manzo Allah suna raye. To zan tambaye ku, wane ne Yazid? Yazid ba sahabi ba ne sam. Bai ga manzo Allah ba, bai rayuwa da manzo Allah ba. Yazid dan Muawiya ne. Ga kuma manya-manyan sahabban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muawiya shi alhamdulillah shi sahabi ne, amma dan shi ba sahabi ba ne. Shi za a dora Yazid. Sannan kuma ga sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don Allah an samu matsala ko ba samu matsala? An samu matsala. To kan haka sai Muawiya ya dora Yazid, ya karɓi mai Yazid mubaya gabanin ya mutu. Bayan mutuwan Muawiyatu ibn Abi Sufyan, sai buyi Ali Yazid bil khilafa. Wato ranan da za a ba Yazid wannan khilafan na hijiran manzo Allah na da shekara daidai 60 years da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maluma suka ce wa kana umru, shi Yazid ran da za a nada shi ya zama khalifa yana da 34 years. Walam yubaya, lokacin da aka baya Yazid ya zama khalifa, Hussein ibn Ali bai mubaya ba, Abdullahi ibn Zubair bai mubaya ba. Mutane biyun ga suna cikin Madina. Kun ga wayan mutane biyun ga Hussein ibn Ali da Zubair da Abdullahi ibn Zubair, dan Zubair ibn Awwam kenan. Duk abin da za yi wannan zamani na in wayan ga mutanen ba su ba da hadin kai ba, ko da kowa ya ba da hadin kai akwai matsala.
Na'am.
Akwai abin da za a yi in ka samu hadin kan kowa, wani in baka samu hadin kai shi kai kanka ka san akwai matsala. To ire-iren wannan ne shine suwa Hussein ibn Ali da wa Abdullahi ibn Zubair. To kan haka shi aka nemi dole dole shi an samu mubaya'a, duniya kowa ya ji, duniya kowa ya ji. Kai ina jin ma cikin labarin da muka koro muku, Muawiya yayi ma Yazid wasici, yayi ƙoƙari iya kokarinsa ya samu mubayan Hussein da Abdullahi bin Zubair. Saboda mubaya Muawiya mutum ne mai tunani sosai, ya sa abin da yake ciki. To kan haka mubaya'an Al-Hasan ko kuma mubayan Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, sannan kuma da mubayan Abdullahi ibn Zubair yana da me? Yana da muhimmanci ƙwarai. Shi yasa walamma in ji malam ya ce walamma tuliba minhuma an yubayi'a li Yazid, shi aka nemi a zuwa su yi mubaya. Hussein dole kai mubaya, sannan kuma wa Abdullahi ibn Zubair kai ma kai mubaya. Shi Abdullahi ibn Zubair aka zo Madina, yana Madina, suka ce Abdullahi dole shi kai mubaya. Kasan sarkin ƙarfi yafi sarkin yawa. Hukuma wasa ba ne. Sojoji da komi da sulta da komi na hannun suwa, yana hannun su Yazid ibn Muawiya. Shi Abdullahi ibn Zubair ya ce anzur hadhihi al-laila wa ukhbirukum bi ra'yi gadan. Da aka shigo gida wai shi Madina, aka zo aka ce mai yayi mubaya, ya ce cikin daren ga ku ƙyale ni, zan zauna yi nazari, zan yi nazari yi tunani, gobe da safe kun ji labari. Sai suka ce ba damuwa. Da dare yayi, shi ya sabule da ya hau abin hawan shi Makka. To kaga yanzu wa ya fita? Abdullahi bin Zubair ya fice kenan. Maluma suka ce falamma kana al-lailu kharaja min al-madinati hariban ila Makkah wa lam yubaya. Cikin dare ya ce ni Abdullahi bin Zubair yi ma Yazid mubaya abadan, sai je Makka. Makka kuma da kuke ganin ga Makka security ne ga kowa, ko ka iya kai ma wani abu cikin Makka ba kai kamai. Sai san kaga wani ya je Makka akwai dalili. Yanzu waye saura? Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Shi ma qila law shaka ce ya Hussein baya, shi ce inni la yubayu sirra. An zo gida aka ce kai ma Yazid mubaya, ya ce ka ba kamar ninga shi a yi mubaya a cikin ɗaki. La ubayu sirran walakin ubayu jahran bayna yadayi nas. Yace ku tara mutane, shi an tara mutane sannan zo yi mubaya, domin bai yiwa ni mubaya cikin asiri. Qalu na'am, suka ce na'am. Shi ma da dare yayi. Walamma kana al-layl kharaja khalfa Abdullah bin Zubair. Da dare shi ma shi haushe sabule she ina she Makka. Yanzu Hussein bai mubaya ba, sannan kuma Abdullahi bin Zubair shi ma bai suna na Makka. She labari ya kai ga mutanen Iraq. In na ce muku mutanen Iraq, musamman Kufa, in na ce muku mutanen Kufa, su ke wurin nan? Su wanda suke ce kansu Shi'a su ke wurin. Su wanda suke kiran su me kansu me Shi'a suke wurin. She labari ya kai gare su mubaya'an da aka yi ma Yazid ibn Muawiya na Husaini bai yi ba. Bana ya ce balaga ahlul Iraqi anna al-Husayn lam yubayi' li Yazid ibn Muawiya. She labari ya kai gare su Husaini bai ba, bai mubaya'a ba. Wa hum la yuriduna Yazid, su kuma ba san Yazid. Dama su suna da'awa cikin zuciyarsu, ba mu yadda da kowa ba she Ahlul Baiti. Su ba su yadda da kowa ba shewa shi Ahlul Bait, kamar yan Iran kenan. Wai aqidan su shine ba kowa mutumin banza ne shewa she Ahlul Baiti. To kakanni su kenan, kakanni yan Iran kenan, su yan Kufan nan kakanni su kenan. Bal wana nuridu ma, suka ce ba ma Yazid ba, uban shi ma da muka rayuwa shi ma ba mu son shi. Wa kuke so? Suka ce ba Ali muke so da Alhassan da Husaini. Musamman tun da yanzu Husaini na raye, ba Ali ba Alhassan, Husaini na raye, dama wafaka shannu at-tabaqa. La yuriduna illa aliyan wa aulada, ba mu son kowa she Ali da yaransa. Son Ali da yaransa a musulunce mu ahli sunna wal jama'a aqidan mu ne na dinu biya.
Na'am.
Ali yana daga cikin son Ali ibn Abi Talib. Muna son Ali yanda shari'a ya nuna muna, sannan kuma ba kaskanci kuma ba guluwi. Mun gane karatun ko? Bi ma'ana baina zalika sabila. Ba yi ma kai duba, kiyayyen Ali na iya ja maka munafunci. Sannan guluwi cikin Ali, na ce guluwi ka daga Ali haka kai shi matsayin Allah na mai da kai kafiri. Domin akwai wanda suka mai da Ali bin Abi Talib me Allah, Allah kiyaye mu baki ɗaya.
Amin.
Suka ce la nuridu illa aliyan wa auladahu radiyallahu anhum ajma'in. Fa arsalu al-kutub. She suka fara zana yan Shi'a, she suka zana wasika, suka fara zana wasika, suna zana wasika, suna aika ma Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Kulluhum yaqulun, kuji kowa shi doki leta irin hakan ga kun ga irin haka, shi a zana shi a sa cikin envelope, kowa na aikawa. Yan Shi'a kenan fa, yan Shi'a kenan, Ahlus sunna wal jama'a.
Na'am.
Don kaga in da su yi abu daɗi, wallahi in da su abu shi yayi zaki yayi daɗi, in ka gan shi daga nisa yana da ban sha'awa. Son Ahlul Bait yana da me? Yana da ban sha'awa. Musamman manzo Allah da iyalan gidan manzo Allah, ni Anas wallahi ina son su, amma ina son su kan kitabu wa sunna. Yanda kitabu wa sunna ya nuna, yanda manzo Allah ya nuna, ba na wucewa. Shi yasa a ce ana son Husainin nan, mu ma muna ra'ayi son Husaini ba laifi ba ne. Manzo Allah ce sayyida shababi ahli aljanna, in an shiga aljanna da Alhassan da Husaini su ne jagorori. She kuma ka ce kana kin su. Duba manzo Allah na iya yayi delaying cikin sallah saboda Alhassan da Husaini. Bari in ga muku duba, manzo Allah na iya yana khutuba, in ya ga Alhassan da Husaini na rarrafe, ya bar khutuban Juma'a ya sauka ya je ya doko su ya kawo su.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi.
Na san da yanzu wani limami zai bar khutuba saboda jikan shi, an ce kaga liman wanda abubuwa suka kai. Har manzo Allah ya yi doke su ya riƙa. Manzo Allah ya ce, da manzo Allah ya riƙa su ya ce kun ga yara nan ga sabai na kallo sai ya ce sayyida shababi ahlil janna. In an shiga aljanna jagororin samari kenan. Allah ka sa mu gansu, Allah ka sa su muna jagoranci, Allah ka sa mu aljanna.
Amin.
Ikon Allah.
Sise.
To mu je yanzu an aika wasika zuwa gawa Hussein Ibnu Ali. Fa arsalu al-kutuba ila al-Husayn ibn Ali, kulluhum yaquluna fi kutubihim. Yanzu za mu ji wasikan da suka aika nan me ke ciki. Suka ce inna bay'naka wala nuridu illa anta. Inna bay'naka wala nuridu illa anta walaysa fi unuqina bai'atun li Yazid bal al-bai'atu lak. Kaji abin da ke cikin wasikan kenan. Suka ce me? Inna kaga mu la inna bay'naka, mu Shi'a, mu ƴan Kufa mun maka mubaya kai tsaye. Wala nuridu illa anta, ba mu yadda da kowa ba, ba mu son kowa she kai Hussein. Kaga bai aika ba, su suka aiko mai. Sannan suka ce walaysa fi unuqina bai'atun li Yazid. Sannan dama ba wai mun mu yi ma wani tawaye ba ne, dama ba mu yi ma Yazid mubaya'a ba, shi yasa kai ne za mu yi ma mubaya'a. Suka aika wanga wasika, wata katharatil kutub, wata katharatil kutub, haka wasikan suka yawa, suka yawa. Kai wani ya tambaya har nawa latafa cikin envelope irin na danna. Ya je wurin Husaini, yayyawa yayyawa, mala ya ce hatta balagat akthar min 500 kitab, wasika daidai more than 500, more than nawa? 500. Ya zo wurin Husaini, wani ce mu ne, wannan ce mu ne, wannan ce mu ne. To kun san Husaini jika manzo Allah, an aiko wasika kuma ba telephone ba ne, ba Facebook, ba WhatsApp, ba direct communication, wasika ne. Ana iya in an turo ma yayin wannan sannan ya zo. Sai sa yanzu me ya kamata yi cikin tunaninku? Wasika ya zo maka, me ya kamata ka yi? Ya kamata confirm ko? She manzo, she Hussein ya ce ya kamata wasika daidai 500 gan confirm, sannan tashin tafi, kan in je a ce min a'a ba mu ba ne. She ya aika Muslim ibn Aqil, ya ce Muslim ibn Aqil, ga wasika ya zo gare ni, an min mubaya'a in zama khalifa, wasika daidai 500, ina son ka je Kufa, ka je Iraq, ka je ka tabbatar min gaskiyan labarin da ke cikin wai wasikan nan. Shi Muslim ibn Aqil ya hau doki. Malam ya ce inda zalika arsala al-Husainu ibn Ali ibn ammihi Muslim ibn Aqil litaqassi al-umura hunak, ya je tabbatar masa, wal ya'rifa haqiqat al-amr wa jaliyatahu, ya je tabbatar da hakikanin al'amarin, sannan kuma ya ga bi ma'ana in an ce jaliya khabarul yaqin, ya tabbatar ba wasanni ba ne. Ma falamma wasala Muslim ibn Aqil ila al-Kufa sara yas'alu hatta alima anna an-nasa hunaka la yuriduna Yazida bal al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Haka ya bi dai bayan ɗaya, dai bayan ɗaya, dai bayan ɗaya, har ya shiga garin ya ta bincike, wani kun aiko wasika ya labari, suka ce ya lalle mu muka aiko, wani kun aiko lalle wasika daidai 500 na mutanen da ke bayan wasika 500 sun kusa more than 10,000. Shi yasa in wasika guda ya zo ba na mutum guda ba ne fa, ana iya mutane 1000 su hadu su aika wasika nawa ɗaya. Yayi tun ya bi ya bibiya ya bibiya ya bibiya ya bibiya har ya je ya gani. Wa nazala inda Hani ibn Urwa. Ka san ka shiga gari ya kamata ka samu mai gida ko? Shi ya sauka wurin Hani ibn Urwa. Wa ja'a nasu, sannan da aka samu labari wakilin Husaini ya shigo cikin Kufa, ja'a nasu jama'atin wa wihdanan yubayi'una Muslim ibn Aqil. Kai duba da ya zo ya zauna gidan Hani ibn Urwa, she muta a labari ya kai wakilin Hussein Muslim ibn Aqil ya shigo cikin mai Kufa, she 'yan Shi'a suka fara zuwa wahdanan, suna zuwa ɗaya bayan ɗaya, bayan sun aiko wasikan nan suka ta mubaya'a, suka ta mubaya'a. Yace lafiya, suka ce tunda ba Husaini mun maka mubaya'a madadin Husaini.
Allahu Akbar.
يبايعون مسلم بن عقيل على بيعة الحسين ابن علي رضي الله عنهم أجمعين. Suka yi mubaya. Duba Muslim ibn Aqil ya yi convincing beyond reasonable doubt. Bi ma'ana sun mai har ya gane cewa kaman abin ba mai ba yaudara ciki. Na son ku gane fa bayanin nake kowar muku ga ban kare ba fa. Kun ga maganan ga in na kai ƙarshe ku yi mamakin, kun sha mamakin duniyar to sha ba. Sai ka ji kuma ku yi mamakin Shi'a. Duba zai ja ka ne, ya ja ka, ya ja ka, ya ja ka, kamar yadda sun ja ahlu suna da yawa. Har wani ma zai kira ka, wani zai kira ni ya tambaye malam kai ka faɗi, na ce kai ni na faɗi, ni na faɗi. Wani zai tambaye ni wallahi malam na ji kaza. Kai kai ne. Allah ya samu dace.
Amin.
Na wanke ka ba. Aha, wanke ka, ka wanku sosai. Kaga mutum zai bata lokaci kan wani abin ga su an taba Allah, aka taba Qur'ani, aka taba mi, duka mutum bai wani abu, she wai wani yaki ya tashi shekarun jiya, ga mutum ya tashi wai zai maka wawanci, zai maka wawanci kai. A barka komo cikin hankalinka.
Insha Allah.
Muslim ibn Aqil yayi convincing. To zai ba ku mamaki, Kufan nan wake wane ne hukuman Kufa? Yana ƙarƙashin Yazid bin Abi Sufyan. Shugaban da ke cikin Kufa shine Nu'man bin Bashir. Amma Nu'man bin Bashir, inda ba ku manta ba, ɗaya ne daga cikin me sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya san darajar jikan manzo Allah. Shi yasa zuwan Muslim bin Aqil da activities Muslim bin Aqil na Sheikh Nu'man bin Bashir ya cire ido yakan bai gani ba. Ni zan interfere cikin al'amarin jika manzo Allah. Shi ya cire ido, an mai magana ce shi bai ji komi ba, an mai kuma abu na tafiya. Za yi me? Za yi tawaye. Yana magana na tafiya. Sai ya ja jiki, ya ja hankalinsa, yayi kaman bai ji ba. Falamma balagahu al-amru anna Muslim bin Aqil bayna zahranaihim ko wa annahu ya'tihi an-nas wa yubayi'una lil Husayn, da aka ba labarin, aka ba Nu'man bin Bashir wanga labarin, azhara ka annahu lam yasma' shay'a, shay kan bai ji ba. Dole ko ni ne haka zan yi. Husaini ya aiko wakilin shi cikin kasan da ni gwamna ne, yana harkokin shanjan sa baki ciki, waye ni? Waye ni? Waye ubana? Da ni da ubana duk yafi ƙarfin mu. Hussein aka ce maka fa, dan Fatima, dan Ali, jikan manzon Allah Ba annabin tun da aka yi duniya har lahira ba irin shi, masoyin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
She yana abu wai ni zan jan sa baki. Nu'man, Allah maka albarka.
Amin.
Nu'man dan me? Dan halan ne. Ya cire, ya ce azharaka annahu lam yasma shay'a wa lam ya'ba bil amr hatta kharaja ba'd alladhina indahu ila Yazid. Sai waɗanda suke kusa da shi suka je wurin mai gidan shi Yazid, suka ce Yazid, Nu'man fa ana yi ma Hussein mubaya, Nu'man ya kan bai ji ba. To kan haka maluma suka ce, Ibn Kathir ya rawaito a cikin Albidayatu wa Nihaya, sai Yazid ya ga tunda Nu'man bin Bashir su Husaini suna da girma cikin huskansa, ba zai iya ya hana su ba, barin sake shi. She sake shi, she kawo wa Ubaidullah Ibn Ziyad. Ubaidullah Ibn Ziyad ba laifi muka kira shan wace la'anatullahi alaihi, Allah ya tsine masa albarka.
Amin.
Kun gane abin da sa na tsine masa albarka. Na'am. Sai ya ce je ka ce ma Nu'man bin Bashir kamar ni Yazid shugaban shi khalifa na sauke shi, kai ka zama shugaba. Sai aka sauke shi. Wa arsala Ubaidullah Ibn Ziyad amiran ala al-Kufa wa kana amiran ala al-Basra. Dama shugaban Basra ne. Basra da Kufa su ake ce ma me? Al-Iraqaini. Basra da Kufa sun gama ake ce musu me? Al-Iraqaini. Sai ya gama masa Basra, yana shugabancin Basra, ya ce na gama maka da Kufa, ka ce da Nu'man ya taso ya dawo gida. Tunda shi bai iya ya doki mataki, to ni zan kawo wanda zai doki mataki. Fa wasala Ubaidullah Ibn Ziyad laylan ila al-Kufa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Da Yazid zai yi aike zuwa ga Kufa, gari 'yan Shi'a, bai aika shi da sojoji ba fa, shi kade ya shiga Kufa. Malam ya ce wasala lailan ila al-Kufa mutalathima, shi ya saka irin rawanin nan, mun gane irin rawanin da kake ka rufe, irin rawanin buzayen nan, irin shi yayi. Fa kana indama yamurru ala an-nasi yusallimu alaihim, kaga ba san shi ba, shi yasa in zai wuce shi yana irin wani misali, zamu ku misali, shi yana wani tafiya kamar wani tafiyan waliyai shehannai, kun gane ko? To wani tafiya ɗaya bayan da shi mutane na tunani ko wani babban mutum ne, har ma bayan suna tunanin babban mutum nan, shi suna tunanin ko Husaini ne, mun gane ko? She yayi da kanshi kamar shi Husaini ne, da yake ana ce Husaini kamar Husaini ne, kuma she mai da kanshi ba Husaini, Husaini. She yana musu sallaman waliyai, she ce musu salamu alaikum, she su ce masa wa alaikas salam yabna binti rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
She su ce mai salam wa alaikas salam ya kai dan yar manzon Allah. Shi suna tunanin wane ne? Sai saboda ya rufe ido ba san wane ne. To cikin wurin sallama ya gane cewa fa'alima Ubaidullah Ibn Ziyad anna al-amra jidda. Ko ina ya bi jikan manzo Allah, jikan manzo Allah, ana ta daga shi, she gano cewa lalle al'amari ya wuce inda ake tunani. Husaini na da me? Husaini na da Kufa. Lalle Shi'a sun ba Husaini gindin zama a cikin Kufa. Wa annan nasa yantaziruna al-Husayn ibn Ali, yaga cewa kuma lalle yanzu mutane na jiran Husaini ya zo kurun ai shugabanci. Inda zalika dakhala al-qasr, daga wurin shi ya shiga gidan sarauta. Da ya shiga gidan sarauta, thumma arsala maulan lahu ismuhu Ma'qil, yana da wani mai masa aiki, ya aike, ya baraka ja ka kirawo shi, ya aike shi ya je bincika mai al'amari. Kun sa abin da ya ce a ja bincika? She ya aiki yaron shi ya ce je ka bincika mini al'amarin Husainin nan, wa ne gaba? Al'amarin Husaini cikin Kufa wa ke gaba? To shikenan, fa dhahaba ala annahu rajulun min Hims. She shi yaron Yazid, mun gane ko, she ya tashi ya shiga cikin mutanen Hussein, ya shiga cikin mutane mai Hussein. Da ya shiga cikin mutanen Kufa, shi yana tambayan su kaman na fito Hims ne. Hims gari ne daga na Sham, Syria yanzu. Shi ce musu kaman wallahi na fito Sham ne, na samu labarin Husaini zai yi jagoranci nan ga, kuma na samu labari mutane sun taru don Husaini ya yi jagoranci. Shi sa kan haka ni ma ina tare da wannan ra'ayi. Na zo da 3000 dinar, na zo da dinari daidai 3000 na zinariya na taimaka. Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Limusanada al-Husain ibn Ali, ya ce don in taimaka mai, don al'amarin ana son kuɗi. Yaron Yazid kenan, yaron Ubaidullah Ibn Ziyad kenan, mun gane ko. She ya shiga ya zo taimako ne. Allah ya kiyam da irin ga mutane.
Amin.
Shi yasa ka zo taimako, ya ce na kawo kuɗi, kuma ga kuɗin hannun shi. Shi aka ce to akwai shugaba amma asiri ne. Wane ne shugaba? Shi aka ce mai Hani ibn Urwa. Mala Hani ibn Urwa na gida, shi ga yaron ya shigo. Yana shiga wurin Hani, shi ga Muslim ibn Aqil zaune kusa da shi. Da shigan shi, shi ce Muslim ibn Aqil, ya ce na'am ni ne Muslim ibn Aqil. Ya ce na jima na samu labarin ka zo madadin Hussein ibn Ali, alhamdulillah, ba ni hannunka maka mubaya. Shi mubaya ya ɗauko 3000 dinar ya bashi. Kasan da ana cikin al'amari wanda ya kawo kuɗi yana samun matsayi da sauri. Shi kenan aka yi haka ya bayar. Wasara ya taraddadu ayyaman hatta arifa ma indahum. Shi sa yanzu ya shiga ciki ya yi deep, suka buɗe mai muyi mubaya, an yi kaza, an kai Hussein, Muslim Aqil na zuwa, an ya zo an yi komi, suka buɗe mai secret da kenan. Alhalin ko yaron wane ne? Yaron Ubaidullahi Ibn Ziyad.
Wayyo Allah.
Allah ka kiyaye mu da wani na cikin mu shi zai cutar da mu.
Amin.
Da aka yi haka, she ya koma ya je ba Ubaidullah Ibn Ziyad labari. Ya ce Ubaidullah Ibn Ziyad, albishiri, na gane jagoran Hani ibn Urwa ne jagoran. Kai ya ce barin ga maka, Muslim ibn Aqil ma na cikin gari, da wani da wani da wani da wani su yi mubaya'a. Kai ga labari, duba, ya bashi mai khabaru yaqin, ya bashi cikakken labari, saboda shi ma an bashi mai cikakken labari. Da aka yi haka aka kare. Yanzu duk abin da suke yi, Ubaidullah Ibn Ziyad na labari ko bai da shi? Yana labari. Yanzu abin da zai baku labari shine, abin da zai baku mamaki shine, Malam ya ce khurujul Husayn ila al-Kufa. Yanzu an shirya har mutane na fitowa gari gari. She ya bari Hani ibn Urwa da Muslim ibn Aqil hankalinsu ya kwanta. She yanzu suka aika ma Husayn ibn Ali, Hussein, mun tabbatar yanzu ma ba a cikin Kufa ba, mutane na zuwa gari gari ne, yanzu ba abin da ya saura, she da ka taso ka zo kawai.
Wayyo Allah.
Malam suka ce ba da an istaqarrat al-umuru wa bai'a kathirun minan nas li Muslim ibn Aqil, arsala ila al-Husayn, sai aika mu Husayn an aqdim fa inna al-amra qad tahayya. Suka ce ya Husayn ibn Ali, ka taso ka zo Kufa, Shi'a sun taru, innal amra qad me kad hayya. Duba an shirya, ba abin da ake jira shi dai jira, ba abin da ake so shi dai ka zo kurkai jagoranci. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Me faru? Fa kharaja al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib fi yawm at-tarwiya, cikin watan haji, ranan kwana 8 za a yi haji fa, yana Makka.
Wayyo Allah.
Sananin yadda aka ce mai al'amarin na da muhimmanci, ranan tarwiya da ra shiga aje a yi hajin nan, ranan ya bar Makka, ranan Hussein ya bar me? Ya bar Makka. Wa kana Ubaidullah kad alima ma qama bihi Muslim ibn Aqil. Wasikan da aka aika aka ce Hussein ya taso na, Ubaidullah na da labari ma Hussein ya taso.
Faqala alayya bihani ibn Urwa. Bayan da aka aika ma Hussein wasika, ya taso yanzu zai zo Kufa. Sheikh Ubaidullahi Ibn Ziyad, wanda aka fidda Nu'man ibn Bashir ya zo ya zama shugaba, ya ce ku je ku kawo Hani ibn Urwa, mai gidan wa? Mai gidan Muslim ibn Aqil. Shaka kawo shi. Da aka kawo shi, fasalahu, she ya ce Hani ibn Urwa, na samu labari kai ne mai gidan Muslim ibn Aqil, duk wani tafiya Husaini kai ke ciki, shi yasa zan maka tambaya ka bani jawabi. Aina Muslim ibn Aqil? Na Muslim ibn Aqil? Shi ce la adri, ni ban san wanda ake cewa Muslim ibn Aqil, ni ban san sunan da kake cewa Muslim ibn Aqil ga, ni ban san wane ne Muslim ibn Aqil. Shi ce baka sani ba? Yace ni ban sani ba. Baka da labari? Yace ni ban da labari, ni ina zaman zama nan na ji da kaina ne, na samu labari kai kaza. Yace duka kariya ne, ban da labari. Shi ya ce to yanzu mun gane kana da labari ko baka da labari. Yace duk abin da zaka yi ka yi, domin ni abin da kake faɗi ban taba ji ba she bakinka. Hani ibn Urwa ya ce duk abin da kake faɗi ni ban taba ji ba she bakinka. Wai ai ma Hussein baya gidana, wai kuma Hussein ya aiko gidana, wai ana shirye-shirye, duka ni ban da labari. She ce Hani, kai shi baka da? Yace ni ban da labari. She ce to yanzu za mu tabbatar kana da labari ko baka da labari. Kun tuna da yaron da ya aikan nan?
Eh.
She kirawo yaron. Da shigowan yaron, Hani na ganin sa, she ya gano asirin su duka na waje.
Wayyo Allah.
Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ba asiri kenan. In dai wanne ba wani magana ya kare, don ya san komi. 3000 dinar ya kawo musu, ba abin da suka shirya bai sani ba. Hatta aikin da aka yi Hussein ya taso yana da me? Yana labari. To she ce kaga yaron ga? Ka san shi? Duba shi. Yace na san shi, wangare na san shi. Yace to yaro na ne, ni na aiko shi, ba abin da ka ga mai ni ban da labari. Shi yasa zan sake kuma maka tambaya na biyu. Da na tambaye ka na Muslim bin Aqil, she ka ce la adri ko? Yanzu zan sake me tambaya kuma. She ya ce aina Muslim ibn Aqil? Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kai Hani ibn Urwa, Allah kiyaye shi.
Amin.
She ya ce wallahi law kana tahta qadamayya ma rafa'tuha. Yace na rantsi da Allah, ko da Muslim ibn Aqil na ƙarƙashin takalmi na yanzu yanzu, ba wai daga nisa bo, ko da yanzu haka inda nake sayan ga yana ƙarƙashin kafana, ban daga balle kai ka gan shi.
Amma
Shi aka kwantar da shi, aka mai bulala. Da aka mai bulala aka kare shi, labari ya kai ga Muslim ibn Aqil an kama Hani ibn Urwa ya sha bulala. Shi Hani ibn Muslim ibn Aqil ya ce to shikenan, tunda yanzu an kama shugabanmu, kuma yanzu muna da sojoji kusan wurin over 13,000, kuma Ubaidullah Ibn Ziyad shi kadai ne, yanzu ya kamata mu fara. Shi ya kira su duka, duk wanda suka yi mubaya da wanda suka aiko wasika aka ba Husaini, Husaini ya taso, da wanda suke bayan sunna, aka kira su duka aka yi meeting. An kama Hani ibn Urwa yana gidan sarauta, yanzu ya kamata mu yi kukan kura. Mun gane ko? Ya kamata yanzu mu fito, mu yi fitowan sojoji revolution, mu je mu yi me? Duk tattaunawan da muka yi a shiga aftan nan, yau ne ranar me? Yau ne ranar aiki. Ka san mu Allah mai mubaya a Madina ko? Aka mai mubaya a Makka, aka mai mubaya a Madina. To ranar Badar ranar aiki kenan.
Allahu Akbar.
Ba cewa ina bayan ka ko ina bayan ka ko a Alhaji ina bayan ka, Anas ina bayan ka, oh Ustaz mu da kai ne, oh kaza mu da kai ne, a'a, ko Haji Umar muna ta, a'a, shi ranan aiki ya kai.
Kwarai.
Muna bayan Hussein, muna bayan Hussein na, to yau za a fara. Duk yan shi'an da suka ce suna bayan Husainin nan, shi aka tara su over 13 kai. Ban son yi kuskure, na zo samu namban nan ga. Mutane masu yawa ne. Sai Muslim Aqil yayi ƙoƙari ya tara sojoji cikin lokaci kadan 4000. So 4 nawa? 4000. Sai ya ce musu yanzu mu bayan da kuka muna na cewa za ku kare mutuncin Husaini ya zo ya shugabancin nan, tun Husaini bai zo ba, ga mai gidanmu cikin Kufa an garke shi cikin gidan sarauta, yanzu mu je mu kwaco shi. Kaga wato daga da wannan ganna za a gwada ƙarfin su a game loyalty su ne zuwa ne za a gani. Shi yasa loyalty yan shi annan yanzu da gwada me, yanzu a gwada gani ko ba haka ba? To shikenan, yanzu Husaini na hanya zuwa.
Shi yasa a take shi ya samu sojoji 4000 suka je suka kewaye gidan sarauta. Na ga muku Ubaidullah Ibn Ziyad bai da mutum ko guda cikin me? Cikin Kufa. Shi kada ne da yaron shi. Mala ana nan wa kharaja ahlul kufati ma'ahu, duka suka fito mutanen Kufa, shi an duka suka fito, muna tare da Hussein, ya Hussein, ya Hussein, suna tare da wa Hussein. Wa kana inda Ubaidillah fi dhalika alwaqt ashrafun nas. Malama suka ce manya manyan Kufa suna wurin, suna cikin fadan Ubaidullah bin Ziyad, wasu manya manyan mutane. Fa qala lahum, da ya samu labari 4000 sun kewaye shi, kuma yana tare da wasu wazirai ciki, shi ce musu khadhilun nasa an Muslim bin Aqil. Shi ce na samu labari yan shiya sun taru waje, ko kuma ku yan kadanga, in za mu yi yaki bai yi, da muna son ku yi dabara yanda za yi mutanen da ke bayan Muslim bin Aqilin 4000 ga a wayi gari ku wasan mu da dukan su baki ɗaya. Kun iya? Suka ce ƙwarai mun iya. Kun iya? Suka ce mu mun iya. Shi ce to in kun iya zan ba ku kyautan kudade masu yawa, sannan ku gaya musu kuma sojoji masu yawa na zuwa, kasu bar 4000 ne yaudare su, akwai sojoji zuwa, amma ba wai sojojin da za su zo ba, ku gaya musu mun ba su kyauta, mun ba su arziki, akwai kuɗi. Sojojin da za su yaki bayan Husaini kenan fa. To fasarar umara, shi wa'yan da aka aike suka shiga cikin su, shi su kama wani mutane biyu uku cikin shi'a, me kuka fito ku yi? Mun zo mu yi yaki ne tare da Hussein. Ce ku kusa hankali, wani yaki kaza kaza, akwai kyauta, akwai kuɗi kaza. Malam ai wani yayi magana wannan, wani yayi magana da wannan, wani yayi magana da wannan, wani yayi magana. Malam ya ce fa ma zalatil mar'atu ta'ti wa ta'khudhu waladaha wa ya'ti ar-rajul wa ya'khudhu akhahu wa ya'ti amirul qabila fayaha an-nasa hatta lam yabqa ma'ahu illa 30 rajulan min 4000.
Wayyo Allah.
4000 da ke bayan Muslim da Aqilin nan da aka shiga ciki ana musu magana batun kuɗi, batun kaza, batun kaza. Ma'ana ya ce duba tun da safe kan da yamma, kan Muslim Aqil ya juyo 4000 nan duka sun tafi, shesar mutane 30 wanda suka zana ma Husaini wasikan nan sun gudu. Tun ma ranar yaki ba yi batun yaki ba ma. Sun gudu. Sauran mutane nawa? 30. Shikenan yanzu musu na wake sauran shi da 30. To kaga 30 na bayan ka dai ka iya kai wani abu kadan. Yana tare da 30 nan, ana tare da 30 nan, haka haka akai haka akai haka akai haka kan magrib 30 nan ba ko mutum guda. She sauran yanda ya shigo haka ya sauran rana. Yanda ya shigo haka me ya saura. Yanzu akwai yaki a sheka da gudu, yanzu yana neman kan shiri. To da Yazid ya sa da Ubaidullah Ibn Ziyad ya samu labari duk sojojin da aka tara Husaini sun gudu. Yan shi'an nan kenan sun gudu. Sun gudu. Sun barwa Muslim ibn Aqil, yana cikin Albidayatu wan Nihaya. Sun gudu sun bar Muslim ibn Aqil. Muslim ibn Aqil yanzu ya yi yaki ko bai iyawa? Sheikh Ubaidullah Ibn Ziyad ya samu cikin sojojin kuma ya aike su a kamo mai, yanzu tunda yana tare da 4000 sun gudu, yanzu a kamo shi. She gudu shi ma ya shiga gari. Yanzu Allah zan tambaye ku, da Muslim ibn Aqil ya gudu ya shiga garin nan, cikin suwa ya shiga? Ya gudu ya shiga gari, yanzu cikin suwa ya shiga? Kowa ya kulle mai ƙofa, ba kofan da aka ci buɗe ma Muslim bin Aqil. Alul Baiti, gidan manzon Allah, cikin kufan nan kowa ya kulle ƙofa, kowa ya buɗe mai ƙofa. She wata bauyan Allah kurun ta gan shi ya shiga hanyar ga a kulle, ya shiga hanyar ga a kulle, kowa an karɓi kuɗi, an karɓi mai kuɗi.
Kudi.
Sun gama baki da makiyan shi. Shi sa su tun dama sun iya gama baki da mai da abokin adawa.
Eh.
Malam ya ce khazaluhu, kowa ya tafi ya bashi. Sannan kuma Husaini na hanya yana zuwa. Malam shi saurakan hanya yana ta tafiya, fataraqa albaba ala imra'atin min Kinda, akwai ta bauyan Allah, shi buɗe mata ƙofa, ya buga mata ƙofa, ya buga, ya buga, ya buga. Ita kurun ta buɗe ƙofa. Da ta buɗe ƙofan ta ce lafiya.
Lafiya, me kake nema wurina? Shi ce uridul ma, kishin ruwa, ba ruwan sha.
Wayyo Allah.
Kishin ruwa tun da safe. Shi ta ce fastaghrabat minhu, shi ta yi mamakin shi. Qalat lahu man anta? Shi ta ce kai ne wa? Shi ce ana Muslim ibn Aqil. Ni ne Muslim ibn Aqil dan gidan manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
dan aikin Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Shi ce mata ni aka aiko in zo in saya madadin Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Shi ce annasa khazaluni, mutanen duka sun yaudare ni, sun gudu sun banni. Sannan kuma yanzu ba ni nike ji maka yana tsoro ba, na tun gaya ma Hussein ya taso kuma yana zuwa, yanzu zai kai garin ga ba soja ko guda. Li'annahu ya aika a ce mai me an aqdim. Shi ta ce to shiga, shiga gidana ka labi. Yanzu Muslim bin Aqil yana neman yadda zai labi ya iya ya fita ya je ya gaya ma Husaini me mutanen ga sun yaudare ka, koma. Matan ga ta buɗe ƙofa ya shiga, ta bashi abinci, ta bashi ruwa. Tana gida she yaron ta ya shigo danta. Da ya shigo shi ta kuro mai yaro na ga ai ga shi ma yaro wane ne, shi ma menene, shi'a.
Wayyo Allah.
Ya ta koro mai, ta ce mai ga dan aikin Hussein Muslim bin Aqil kaza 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 ya shigo wurin mu. Shi ya ce ko mata ce eh, ya ce ta ba damuwa, wa aje shi ba komi. Da ya fita shi gidan Ubaidullah bin Ziyad dan tanna ya je ya ce ma Ubaidullah bin Ziyad Muslim bin Aqil nan yana gidan mu, mana ta ɓoye shi. Ubaidullah bin Ziyad, Muslim bin Aqil da umman yaron suna nan ba su da labari. Aka aiko sojoji 70. Yanzu zan tambaye ku, na gaya muku Ubaidullah Ibn Ziyad shi kada ya shigo, sojoji 70 na same su.
Shi'a.
Duba shi yasa duba sun yi kamar suna tare da kai, sun yi kamar suna ma musulunci aiki, amma duba sun fi scorpion me ban tsoro. Macizai ne, macizai ne. Cikin nazarin da nike yi, ashe parliamentin ma Iran, ban san ko yanzu ba, cikin parliamentin Iran tun duwal Arabiya gaba ɗaya ba a taɓa parliamentin da ba Yahudi ya zauna ba shi cikin parliamentin Iran. Member of parliament Jew, ku je ku Google kun gani, member of parliament cikin Iran Jew. Ban san yanzu ba ma ya taba zama ciki, yana represent Jewish community. Kai cikin Iran ma akwai Jewish community yanzu haka suna wurin. Iqra'u tarikh. Wato in labarin suna fitowa shi ka ta mamaki, kana mamaki wani irin mutane ne. Shikenan bayan Allah, yaron ga ya je ba da labari Muslim bin Aqil na gidan. Ubaidullah Ibn Ziyad ya aiko sojoji daidai 70, aka zo aka kewaye gidan. Malam aka yi ya fito bai fitowa, don Allah 70 da mutum guda. Ƙarshe me yayi? Wa fi nihaya istaslama lahum indama ammanuhu. Sai suka ce in ka sallama ba kashe ka, ya ce mu kawo ka ka kashe ka, she sallama. Yanzu yana mamaki wane ne cikin gida. Aka ɗauki Ubaidullah Muslim ibn Aqil da ya fito da sojoji nawa? 4000. Yanzu ya zama mai prisoner. Yanzu 17 na kun san mamaki, 17 da suka kama shi nan cikin kufan no me kuɗi lajon money aka kai shi. Ga Ubaidullah Ibn Ziyad na zaune kan kujerar sarauta, ga manyan 'yan shi'a wanda suka zana ma Hussein wasika, ga su zaune cikin fadan nan, ga Muslim bin Aqil cikin chains.
Wayyo Allah.
Sheikh Ubaidullah Ibn Ziyad ya tambaye shi an sababi khurujihi, yace me yasa ka fito ka zo nan? Qala bai'atun fi a'naqina lil Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Yace mun zo nan gane saboda muna da bai'a da muka yi ma Husayn, mun zo mu mai aiki ne. Sheikh Ubaidullah Ibn Ziyad ya tambayi Muslim bin Aqil, ba kai ma Yazid mubaya'a ba? Yace ni me yasa ni ma Yazid mubaya'a? Ni na yi ma Husayn mubaya'a ne ba Yazid ba.
Shi ya ce inni qatiluka. Ya ce to ba damuwa, yanzu dai ina son maka bushara, kashe ka zan yi. Ba ruwa na wa ya aiko ka, wa ya aiko ka, kashe ka zan yi. Shi ya ce ni ma na san na mutu, amma ina roƙonka abu guda, ina son yi wasici sannan mutu. Sai ce wannan hakkinka ne mun baka. Cikin fadan nan shega wani yaro mai albarka cikin fadan, sunan shi Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Allahu Akbar.
Dan Sa'ad ibn Abi Waqqas, dan sahabi, shi ma yana cikin fadan, amma shi yana ɓangaren na ne, yana ɓangaren Sham ne. Shegan shi shega ba wanda zai wasici ya ba shi wannan wa yaron, domin baban shi ya san darajar gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqala lahu anta aqrabu an-nas minni rahima. Yace ya Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, in ana neman mai kusanci na dangi da Ahlul Bait gidan manzon Allah, kai ne. Domin kun san Sa'ad ibn Abi Waqqas rafa ne manzon Allah ne. Khalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya ce ta'al usika, ina son maka wasici. Fa akhadahu fi janibin min ad-dari, fi janibin min ad-dari wa awsahu. Shi mai wasici, ku ji wasicin da ya mai. Yace ba komai nake son maka ba, kulli Husayn bi an yarji, ina son ka aika ma Husayn wasika, ka ce mai na ce ya koma. Letters da ya aiko, aka aiko mai 500 ɗin nan duka yaudara ne, ya koma. Sai ya bashi wannan abin na wasicin. Sai ya ce qala muslimun kalimatuhu al-mashhura. Shi zana cikin wasikan, shi ya ce irji bi ahlika. Wasikan da ya zana ja ba Husaini, ya ce Husaini, in wasika na ya zo da kai da iyalan gidan manzo Allah ku koma, wala yaghurrannaka ahlul Kufa, kaka bar wa'annan mutanen Kufa 'yan Shi'a su yaudare ka, mayaudara ne. Fa inna ahlal Kufa, ya ce kaga mazowa Kufa, kad kadhabuka, karya suka maka, wa kadhabuni, suka min karya, wa laysa likadhibin ra'yi, makaryaci bai da ra'ayi. Bayan Allah yana sallama wasikan ga ya bayar, ya ba ya Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Nan take wakilin Hussein ibn Ali, Muslim ibn Aqil, nan take aka kashe shi. Maluma suka ce kutila fi yaumi Arafa, ranar Arafa aka kashe shi. Wa kana Husainu kad kharaja min Makka fi yaumi tarwiya qabla maqtal Muslim ibn Aqil bi yawmin wahid. Wato Hussein ya taso yawmu tarwiya ko on the 8th kenan, aka kashe Muslim ibn Aqil on the nawa? On the 9th. Yana labari, yana labari, ba telephone ballahi call. Yanzu an aika wasika, da Allah ku imagine kwana nawa wasikan zai ya kai. Hussein ya gama gidan manzo Allah duka ya taso hanya ana zuwa. Da Hussein zai zuwa, da ya taso on the 8 nan dai zo, labari bai kai gare shi abin da ke faruwa Kufa ba. She sahabban manzon Allah, ƴan wayen Husaini, sahabban manzon Allah da ke cikin Makka, kowa na faman tare Husaini. Husaini ba su abin da ke tafiya ba fa, amma suna gaya Husaini Kufa ba wurin zuwa ba ne.
Amma wallahi.
Daga cikin su Abdullah ibn Abbas, Abdullah Ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, Abu Sa'id al-Khudri, dukkan su baki ɗaya. Abdullah ibn Abbas ya ce masa laula an yuzri bi wa bika nas la shabbathtu yadi fi ra'sika falam atruka tadhhabu. Yace in ba don kada mutane su aibata ni da kai ba, da na kama ka, in kama ka, in taushe ka, in matse ka, in hana ka tafiya, domin inda zaka nan danja ne. Ali sun kashe shi, sun kashe Alhassan, suka kashe Ali. Wake me ke nuna cewa kai ba za ka kashe ka ba?
Wallahi.
Shi ya ce na tafi, sun zana mi wasika, shi yasa na tafi. Ibn Umar kuma ya ce masa ya Hussein na zaka? Ya ce za ni. Shi ya ce masa subhanallah, al-Iraq, Iraq zaka? Ya ce eh. Ya ce me yasa zaka? Shi ya fito mai latest nan, latest dai wa 500. Ya ce ga latest da ya zo min, hadha kutubuhum wa bai'atuhum. Ya ce sun min mubaya, kuma Muslim bin Aqil ya ce taso me dan saurayi mutane na jira na, me dan saurayi maka mutane na jira na. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
An tun kashe wakilin.
Wallahi.
Masu latest 500 ɗin nan sun zama sojojin wa?
Sun zama sojojin Ubaidullah Ibn Ziyad. Har an kashe mami Muslim bin Aqil. Wanga su ne Shi'a. This is Shi'a for you. Wa suka yi ma wanga? Jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. She ya ce la ta'tihim, kaka tafi. She Ibn Umar ya ce inni muhaddithuka hadithan, zan gaya maka wani hadisi. Ya ce inna Jibrila, Jibril ya zo wurin manzon Allah, fa khayyarahu bayna ad-dunya wal akhirah.
Sallallahu alaihi
Ya ce da manzon Allah ga duniya ga lahira, amma kakanka manzon Allah fakhtara al-akhirah, ga duniya manzon Allah ya zabi me? Lahira. Wannan ke nuna cewa shugabancin duniyan ga yanzu ba ku yin shi, don manzon Allah ya zabi muku me? Lahira. Kun gane karatu?
Yana.
Shi yasa khalifancin ga ban sama kun yi shi ba, domin kakanku manzo Allah ya zabi muku me? Kai Husaini da Al-Hasan, manzo Allah ce ku ne jagorori gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Yayi haka, yayi haka, yace da yayi magana yayi convincing shi, yace da wa Umar, Abdullahi Ibn Umar, tunda mutane wurin over 4,000 na jira na in zauna nan ban tafi ba, na cutar da su, alhalin ba ko guda. Abdullahi bin Zubair kuma ya tare shi, yace aina tadhhabu? Yace na zaka? Shi yace Kufa. Yace tadhhabu ila qaumin qatalu abaka wa ta'anu akhaka, wanda suka kashe babanka suka soki dan wanka, wurin su zaka Husaini. Husaini yace na me? Na tafi. Abu Sa'id al-Khudri ga abin da shi ya fari mai. Shi yace ya Aba Abdullah, Husaini gashi zai haji amma kai zaka. Inni laka nasihun wa inni alaikum mushfiqun. Qad balagani annahu qad katabakum qaumun min shi'atikum. Kaga sun ce ba shi'a ba ne, shi'a gashi ya bullo. Min shi'atikum bil Kufa. Na samu labari wasika ya fito daga mutanen ku shi'a daga Kufa ya zo gare ku. Ga kanan zaka tafi, amma zan gaya maka abin da na jurin babanka Ali ibn Abi Talib. Yace sami'tu abaka yaqulu fil Kufa. Mutanen shi'an nan naji da kunni na Ali ibn Abi Talib ga abin da ya faɗi. Ali ibn Abi Talib da ya duba shi'a yace wallahi laqad malaltuhum wa abghadtuhum wa malluni wa abghaduni wa ma yakunu minhum wafa'un qat wa man faza bihim faza bis-sahmi al-akhyabi wallahi ma lahum niyyatun wala azmun ala amrin wala sabrun ala sayf. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Magana Ali kanwa kan yan shi'a ko? To shine karatu mu sabon sati.
Insha Allah. Allah gwada mana.
Magana Ali ibn Abi Talib da ya kai me? Kan yan shi'a.
Shi'a.
Rahmatullahi alaihi.
Amin.
Magana Ali ibn Abi Talib, wallahi laqad malaltuhum wa abghadtuhum wa malluni wa abghaduni وما يكون منهم وفاء قط ومن فاز بهم فاز بالسهم الأخيب والله ما لهم نيات ولا عزم على أمر ولا صبر على سيف.
Yo Allah.
مرجع شيني البداية والنهاية، البداية والنهاية volume 8 page 163. Me Ali ya faɗi shine karatunmu sabon sati insha Allah.
Insha Allah.
Wanga shine tarihin yadda aka kashe wa Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Suwa suka kashe shi? Shi'a na Kufa, wanda yanzu suke cewa wasu na yaki madadin wa Ahlul Baiti. In su yi ma Husaini abin wanga yaudara, waye saura?
Wallahi.
Waye saura? Wani ma wai Ahlul Baiti Shi'a. La ilaha illallah. To ba damuwa, mu dai kowa ya je, mu ba mu ciki.
Amma
Kwarai.
Wallahi wallahi ni ko kowa ya je haka, ni ina haka.
Allahu Akbar.
Ina haka. Wanda suka zagi, akwai cikinsu waɗanda suke ganin cewa manzancin manzo Allah ba nashi bane. Su ne Ghurabiyya, Alawiyya. Alawiyya ma su suna da'awan ma Ali bin Abi Talib Allah ne. Su ne su Basharul Asad. Basharul Asad su ne Alawiyya. Bashar al-Assad bai da wani ƙarfi, ƙarfin shi duka ne shine Shi'a da Hezbollah. Daga Iran da Hezbollah su suka taimaki Bashar al-Assad Ya kashe mutane Ahlus Sunna wal Jama'a more than 500,000. Aka yi ma mata shade, aka musu ciki. A kama yariya 14 years a kulle ta sarka.
Wayyo Allah.
Ta fito bayan 20 years ko 14 years tana da yara uku, wane ne baban ba sani ba. Lokacin da aka kashe wangan mutane mun nan, ban ga Ahlus Sunna kun yi wani kuwa kuwa ba.
Samma.
Ya ba ku duniya ne.
Wallahi.
Ko dai ba mutane duniya, ko dai ba ku damu da watan, ko ba ku karanta labarai lokacin da ake kashe mutane Syrian nan, ban ji ku ba.
Eh.
Ko dai ban ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Amin.
Amin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحة وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين.
Amin.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Amin. Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin. Amin.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amin. Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
Amin.
اللهم اكفناهم بما شئت.
Amin.
اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد.
Amin. Amin.
اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك.
Amin.
اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا.
Amin. Amin. Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.